A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Masu buƙatar magani wanda muka haɗa, mun sha faɗa muku, a duk inda mutum yake, insha Allahu rabbi za mu tura masa magani. Idan yana son magani, zai tuntuɓe mu a wayar da muke faɗa cewa za a yi mana text message a ce ana son magani, za mu kira. Ga kuma wanda yake neman ƙarin bayani, zai kira mu a waya ne daga ƙarfe 11 na safe zuwa ƙarfe 4:30 na yamma. Allah ya datar da mu, Allah ya mana albarka. Wannan kuma sako ne zuwa ga mutanenmu, a musamman ku yi haƙuri, waye su kuɗin ma ba mun ƙi ku ba ne ba, muna tare da ku, ku ne namu mutanen Najeriya, ƙasata tawa ce, dan aka haife ni nan na tashi, nan na samu abin da na samu, nan na samu zuriya duka. Alhamdulillah, barakallahu fikum gaba ɗaya. Kuma za ku iya yi, amma wani abin da ya sa muke faɗa saboda akwai wanda suke gurare da dama wallahi, wanda suke so za su ƙara ni'ima, ni'imar su ta dawwama a jikinsu, ta zamanto kullum suna da ni'ima a jiki, saboda ababen da suke mu'amala da shi a can guraren da zan faɗa yanzu, wancan garin. So wannan haɗin za a iya ba su su haɗa su aje shi a gida, saboda suna da mu'amala da wasu abubuwa na ci wanda yake wajajensu. To bari in ba ku wannan, ku mutanen wancan garin da kuke kira na, ƙasa ce wajen ƙasa guda huɗu ko uku, Afirka ne, ba wai dole sai na fito na faɗa ba. Ku dai wa'annan ƙasashen da kuke kira na a waya, to ga saƙonku da Allah, ku je ku nemi wannan abin ku haɗa, sai ku aje shi a gida, musamman mata. In dai maganar ni'ima ce kuma an zo ƙarshe, ba ni zan haɗa muku ba, saboda kun nemi in haɗa muku kuma in tura muku, amma an samu matsaloli. To ga wannan zan baku, ku je ku haɗa da kanku. Ba zan faɗi sunan ƙasashen ba, su da suke maganan sun sani, kuma na nan gida an gura buƙata za ku haɗa, amma kamar musamman saƙo ne zuwa gare su. So ababe ne za a nema kamar abu huɗu wanda za ku yi amfani da shi, in dai ni'ima ce wanda za ta sako daga jikin mace, mijinta ya kwanta da ita ya san ta ya mace yake saduwa da ita, kuma ita ta gamsu shi ya gamsu, to sai a yi amfani da wannan. Abubuwan da za ku nema ga su kamar haka. Da farko za a sami gyaɗa, gyaɗa wannan gyaɗa ɗanya, sai a samu aya, sai a samu mazar ƙwaila, siga, rawar doki. Yawwa, idan aka same su sai a samu hulba, garin hulba, abu huɗu. To ya za a haɗa su? Abin da za a haɗa, za a samu gyaɗar, sai ki samu daidai da ke ganin za ki yi haɗawa, ko rabin kwano ko kwano ko kofi. Sai ki samu gyaɗar, ki ɗan ba ta tsoro haka, sai ki soya ta, kamar in aka ɗan sa ta a ruwan ɗumi, ko san yadda ake soya gyaɗa. So idan aka ɗan sa ta sai a soya ta, a soya ta sosai, sai a aje ta gefe. To ayar idan kika same ta, sai ki cire tsakuwar da ke ciki, duk wani da take cikinta sai ki cire. Bacin kin cire, sai ki ɗan wanke ta kaɗan, sai ki shanya ta. Idan ki shanya ta ta bushe, sai ki daka ta ita ma kamar yadda kika daka gyaɗa soyayya, ita ma kar ta dunkule. Kin ga ga soyayyen gyaɗanki da kika daka, ga soyayye, ga aya da kika daka, sai mazar ƙwaila. Ita ma mazar ƙwaila kamar faifai biyu haka, kin san biyu ne, ɗaya bisa ɗaya. So sai ki dake ta ita ma ta zama gari, kar ta dunkule. So in ta dunkule sai ki aje ta gefe guda. Idan kika aje ta gefe guda, sai ki samu cokali na hulba, garin hulba cokali, ko ya zama gari cokali ɗaya babba, sai ki aje shi gefe. To sai ki ɗauko wa'ancan guda uku, garin gyaɗa soyayya, garin aya, garin mazar ƙwaila, cokalin hulba, sai ki haɗa su, sai ki yamutsa. Kullum za ki kwanta, kullum za ki kwanta, sai ki ɗebi cokali ɗaya babba da rabi, sai ki sa a cikin nono ko madara, nono ko madara. Insha Allahu rabbi za ki kwanta ki wannan. Sannan da safe in Allah ya tashe mu lafiya, sai ki ɗauki cokali ɗaya da rabi shi ma ki sha. To za ki bani bayani dan girman Allah idan kun gwada kun ga yayi.
Ku sanar da mu kuma ku gaya ma wasu su haɗa. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.